Hello, Abdul. Ka zo gidana yanzu.
Ya Hindatu, lafiya?
Abdul, Ihsan.
Me ya faru da Ihsan? Faɗa mun yaya, me ya faru da ita?
Babanta ne ya fita da ita. Ya ce mun zai kai ta makaranta. Tun da ya fita da ita har yanzu bai dawo da ita ba. Na kira wayarsa tana ringin, bai ɗauka ba. Daga baya na ƙara kira sai ta ce ya kashe wayar gaba ɗaya.
To kuma bai faɗa miki za shi wani wuri da ita ba?
Bai faɗa min ba. Dama ni jikina bai aminta da fitar da ya da ita ba. Gashi abin da nake gudu ya riga ya faru.
Me yake gudun zai faru? Kada fa ki bari zuciyarki ta saƙa miki abinda hankalinki zai tashi ki. Ki cutu daga baya kuma a gansu. Na tabbata Jafar ba zai bari Ihsan ta shiga wani hali ba.
Na Abdul, ba san me ke faruwa ba. Alamun fili da na ɓoye sun tabbatar min da cewa Ihsan za ta salwanta ne ta hanyar mahaifinta. Tuni na gaskata zuciyata mai gaya min cewa daga yau na rasa Ihsan har abada.
Amma a yadda Jafar yake matuƙar son Ihsan, ba zan taɓa yarda Ihsan za ta shiga wani hali ba. Ballantana ta ɓata. Wannan ba zai yiwu.
To ko ka san inda suke ne?
Ni ban sani. Ina ganin mu nemi mafita a maimakon jayayyar da muke. Ina ganin ki ɗauko kayan ki kawai mu tafi gida. Zai fi.
Ki daina kukan nan, Hindatu. Wannan al'amari baya buƙatar kukanki, nutsuwarki yake buƙata. Batan mutum ne ai ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma ki yi tunanin kafin rabuwar ku, ina ya ce miki zai je kafin a je gurin aikinsa a duba. Ina riga na san Jafar mutumin kirki ne, yana da hankali da nutsuwa. Babu yadda za a yi a ce haka siddan ya ɓata ko kuma ya ɓatar da ‘yarsa Ihsan. Ni na riga na san halinsa.
Abin da nake ta faɗa mata kenan, Umma.
Umma, aini na daina yadda da ɗan adam kowaye shi. Domin yanzu hali ya riga ya zama tamkar riga, kalar da kake so kake sauyawa. Kamar yadda ɗan adam zai iya sauyawa hali a kowane lokaci da buƙatar hakan ta zo masa. Sai kiga mutum ya sauya daga nagari zuwa mu. Ina tsoron sanar da ke cewa Jafar ya sauya halinsa. Na ga kalar da ya sauya har ya ɗauke min Ihsan.
Wace irin magana kike yi? Lalacewar zamanin har ta kai cewa mutum ya sace ƴarsa ta cikin shi.
Ya wuce haka, Umma. Na baba?
Ya tafi taron jam'iyya, kuma ya tabbatar min da cewa lallai gobe da sassafe zai dawo. Don haka abin da nake so da ke shi yanzu ki tashi ki je ɗaki, ki yi alwala, ki sallah, ki yi addu'a, insha Allah Allah zai bayyana gaskiya.
Hindatu. Layin lambar Jafar guda nawa ne?
Guda ɗaya ne, shi ne dai wanda na kira shi yanzu kuma a rufe.
Bayi da wani layin da yake kiran ki ko sako irin na text? To gashi na tura ko ina har wajen aikinsa babu labari.
Alhaji, ni fa na riga na cire tsammanin cewa za a gan shi ballantana Ihsan. Saboda ta riga ta saka min zargi a cikin zuciyata game da shi. Ta ce shi ya ɗauki yarinyar nan da hannunsa.
To ya hakan za ta?
Baba, wallahi Jafar ya cuce ni. Jafar ya yaudare ni. Kuma Abin da ya fi ƙona min rai, abin da ya fi ƙona min rai, yadda ya sauya kyakkyawan halinsa lokaci guda zuwa mummuna. Wanda hakan ne ya sa nake ta bibiyarsa tare da yin rigakafin kamuwa da irin cutar da yake shiryawa. Wanda har a yau ya yi nasara a kaina, sai sace mai Isa ya ta ‘yar cikinsa.
Menene kuma?
Jafar ne ya aiko da saƙo.
Karanta mu ji.
Hindatu, babu shakka a cikin wannan saƙo nawa akwai baƙin ciki.
Amma zan so idan kin gama karantawa ki ɗauka ke budurwa ce, ba ki taɓa aure ba balantana har ki haifi Isa. Hakan kaɗai shi zai kusa miki da tunanina da kuma na 'yarki. Wannan shi ne abu mafi sauƙi da na zaɓar miki daga cikin zaɓin da aka bani na sadaukar da wani makusanci na. A taƙaice, na sadaukar da Ihsan ga ƙungiyar wadda ba a karya alƙawarinta, kuma a cikin tagomashinta muka yawata ƙasashen duniya, babu irin horewar da ba mu yi ba. Sai na ga bai kamata na bayar da jikinki ba. Na bayar da Ihsan domin ita ce baƙuwa da ni da ke ba mu daɗe kuma mun saba da ita ba. Ya zama dole ki yi haƙuri. Na so na fita daga wannan ƙungiyar, amma abin ya gagara. Har yanzu ban fita daga jerin waɗanda za a sha jininsu ba. Ki yi haƙuri.
Hindatu!
PA, ka gaya musu yau ba zan ga kowa ba, wajen iyali na zan je. An gama, ka gaya musu.
Allah yanzu za ku ɗan yi haƙuri saboda akwai wani uzuri da ya taso. Kun ga ya shiga ciki. Da Allah sai ku yi haƙuri.
To ai akwai kuɗin fastar da muka mammanna, mu muna son a ba mu. Akwai mun je mun karɓi kayan da za mu je muka shafa irin abin da ake shafa a manna fasta.
Na'am.
Shi ma ba a ba mu kuɗin sa ba.
Na dai gane.
Shi mu yanzu muka ci bashi ne, mun rasa wanda za mu yi zuwa.
Amma mun yi zuwa da
Mun zo
To
Amma gaskiya ya
abin ya isa haka.
yanzu dai to za
kamata ka sanar da shi. Kaga ni aka dora ma alhakin matasa. Kai ka san matasan nan ba su da mutunci.
to to ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Ko ba haka ba? Amma ya kamata ka sanar da shi. Wannan abu fa in ya kasance haka akwai matsala fa.
To zan sanar da shi, ku yi haƙuri.
Akwai matsala. Akwai matsala, mu za mu yi zanga-zanga mu koma wani
Yawwa.
Eh, a'a, ku yi haƙuri, gobe ku dawo.
Don mu fa kaga
Ku yi haƙuri.
A to mu koma wani.
muna ƙasa, mu ne yaran kuma mun taso iya da ne wannan bayi ne.
Eh, ku bar mun komai, ku yi haƙuri.
Kagan ta kakira za mu ce mu yi dora mana nauyi shi
Ku yi haƙuri.
Mu dai ya kamata ka
zare bar yara.
Eh, to ku
sanar da shi.
To yanzu
yi haƙuri.
Wannan yawwa.
ka sanar da shi ranar da muka zo in bai ba mu ba za mu je mu dangwala mu wani.
Eh, to gobe ku zo, kar ku damu.
Eh, za mu
To
Eh,
za mu kauce
ƙarfe nawa, ƙarfe nawa, ƙarfe nawa?
ku yi haƙuri. Kamar yanzu ku zo gobe.
To Allah ka
Yawa.
In muka zo fa ba haƙuri ba wani lidama.
Eh, eh, ku zo gobe.
To Allah ya
Yawa, mun gode.
Kawai za mu bar shi, za mu bar shi kawai a gida mu.
Ka je, ka je, eh, ka je, eh, yawa. Sannu, sannu baba. Sannu, na gajiya. Sannu, yawa, sannu. Yawa. Eh.
Sati 2 ina zuwa nan kuma gashi har yanzu ban gamu da ɗan takara ba, ya aka yi?
Eh, a yanzu dai yadda ka gani ya shiga zai gana da iyalansa ne. Yawa, kuma ka san komai yana buƙatar sirri. To yanzu jama'a an mar yawa, ya ce in ɗan gaya muku ku yi haƙuri.
Kuma yanzu idan ya gana ɗin ba za a samu ko
Ai zai daɗe, don ni ma yanzu ba zan samu damar ganin sa ba sai gobe. Saboda haka yi haƙuri sai gobe ka zo.
To ba komai.
Yawa, ka yi haƙuri.
Allah ya kai mu.
Yawa, to sai gobe.
Yanzu ka yi wa doctor waya. Ka ce ya zo da yamma, ya zo ya sake duba jikin nata mu gani kuma ko da sauran wani abu.
Sannan Hindatu, ki yi haƙuri, in Allah ya da Allah zai tona asirinsa. Na ce amana kawai.
Ai kaman ya zo hannu ne, Alhaji.
Duk mara gaskiya akwai ranar da dubinsa za ta cika. Kuma duk wanda yake da hannu a cikin ƙungiyar asiri, in Allah ya yarda, nan ba da daɗewa ba asirinsu zai tono. Za su mutu mutuwar wulaƙanci da tozarci, domin ɗan adam ba abin wasa ba ne.
Abba, akwai wani mutum da ya zo wajen ka yana zuwa.
Ok, to ka ce mai shi. Ɗan sanda ne daga headquarter aka aiko shi. Wannan shine mataki na farko mafi karanta shirin neman Jafar. Zai zo ya miki tambayoyi, ki ba shi haɗin kai don ya lalubo mana haramtaccen wanda ya sace mana jikata ta farko. Ya sace duk farin cikin gidan nan. Ya yi wauta da ya aikata haka ga zuriyata. Ban taɓa neman abin da nake so ya wuce ni ba a rayuwa. Tsabar addu'a da bibiya da aiki tukuru da ikilasi na kai mutum ga burinsa. Babban burina in ga an gurfanar da fuskar Jafar a gaban mahukunta.
Ranka ya daɗe. Wani albishir ne mai daɗi wallahi. Shugaban jam'iyya ne ya ɗage ranar primary election zuwa rana ita yau. Ah, ya yi haka ne na ji don tabbatar da kujerarka ta takarar gwamna.
To, madalla, zan kira ka, zan neme ka.
To shikenan.
Yawa. Ah, officer. Barka da zuwa. Bismillah. Ya aiki? Lafiya. Ranka daɗe, wannan ita ce iyalin nawa.
Sannu da zuwa.
Shi ne wanda zai binciken wannan kes. Wannan ita ce ‘yata Hindatu wanda mijinta Jafar ya sace mata.
Ki yi haƙuri, in Allah yadda Allah zai bayyana ta. Ki yi min bayanin duk abin da ya faru zuwa lokacin da ya ɗauke ta bai dawo ba.
Mun haɗu da Jafar tun ina makaranta School of Technology. Tare muka yi aji ɗaya da shi har muka gama makaranta. Allah ya yi ni ce matarsa duk da kasancewar shi iyayena masu hali. Mutane da dama daga masu hali suna so na, amma na dage akan lallai sai shi. Bayan aurenmu da shi, Jafar ya ƙara matuƙar sona. Yana ƙoƙarin ya ga ya bani kulawa kamar yadda nake samu daga gidanmu. Duk da kasancewar shi talaka, manajan gidan buga takardu. Barka da zuwa. Zamanka a kujera daidai ne, amma zai fi kyau ka zauna a kujeran dining table. Kaga ta nan ne zaka sadu da tagomashin girkin da na tsara maka.
Abin da kika faɗa daidai ne, sai dai kuma zai miki shinge da ta goma shin kyautar da nake tafa da ita. Gara dai ki duba ta. Domin idan na koma da tebur, santin abincinki zai manta da ni.
Wayyo Allah mijina. Ka wuce dukkan tunanina. Ai ni alƙawarinmu da kai na wannan ankon ne kawai.
Kin wuce haka a gurina. Saboda kin bani kanki a lokaci mafi darajar farashi ba tare da kin nemi ƙari akan tayin da na miki ba. Bayan kuma na san cewa akwai waɗanda farashinsu ya ɗara nawa. Kin ga saboda haka dole ne in jajirce in ga cewa mun yi kunnen doki da iyayenki wajen kulawa da ki. Saboda wannan ya zama Wato kamar matsayin wani tukwici wanda zai zaunar da ke lafiya a gidana har abada.
Na gode. Kana burge ni idan ka yi min kyauta. Dan sau da dama takan ɗar wacce iyayena suke yi min. A gaskiya babu abin da ya fi kyautatawa a duniya. Dan da maza za su yi koyi da irin halinka, da su ɓoye ta gomashin alkhairinsu har sai sun auri wacce suke so su bayyana. Kaga ta hakan shi zai sa ta mai da shi uba.
Hindatu sarauniyata. Mu je mu ci abinci.
Eh, ba zan iya rabo da ke ba, mun saba da juna, ni mafita a yanzu, ni ban san yadda za ni ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna. Mene mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Eh, na yarda da ke matata, baki ɓata raina. Ɗawainiya kin yi min ba gajiya a dare da rana. Duk abin da na yi miki baki fushi ko ganin bakina. Halinki akwai kyau, ba zan so na rabo da ke ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Me mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Eh, duk wanda ya ma ya cancanta gare shi ka nuna. Ka kula da ni mijina, ka nuna so da ƙauna. Komai na biɗa da hanzari ka faranta raina. Ban gano dalilin da za ya sa ni rabo da kai ba.
Ba zan iya rabo da ke ba, mun saba da juna.
Ni mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
In har babu ke rayuwa na rasa nishaɗi. So yana da zaki naki ya zarce zama da maɗi. Mantawa da komai nake idan ke ne mini taɗi. Ba na iya barci in ban ganki a kusa da ni ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Ni mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Ina zubar hawaye a dalilin rashin ganinka. Bukatuna a yanzu idanu sun tozali da naka. Menene dalilin da yasa ake ta so na barka? Ko rayuwa ce ba a so ne a duniya.
Mai mafita shi muke nema ba mu daina ba. Yawan daga hannu muna ta roƙo gare ka sarki rabba. Ka ji tausayin mu domin darajar annabin mu babba. Mu samu daidaito a tsakanin mu ba mu saba ba. Mun saba da juna, mai mafita a yanzu, ni ban san yadda za na yi ba.
Ba zan iya rabo da kai ba, mun saba da juna.
Saba da juna.
Yau me zan girka maka ne?
To, da yake
Azumi ne na baki zaɓi kamar waccan shekarar kika hana ni buɗe baki a kowane gida saboda irin lagwadar da kika riƙa girka. Kuma Hindatu, ina so ki bani passport ɗinki saboda na biya mana umra, ina so mu goma ƙarshe a can insha Allah. Sannan kuma ga wannan 50,000 a matsayin kuɗin ce.
Na gode. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ji ƙan Umma.
Zan garzaya zuwa ofis da yake akwai wasu fastoci na gwamnan Zamfara da ya kamata a ce an gama buga su. Kin san yanzu ni aka ɗaura a matsayin manajan kuɗi da kuma gudanarwa.
To amma kana da buƙatar ajiyar kuɗi, musamman yadda na yi la'akari da kasancewa ka ƙarƙashin wani. Na fi so ka ɗaura niyyar buɗe naka kamfani. Ba na so ka dinga buƙatun da suka haura ƙarfin samunka. Don na lura 'yan kwanakin nan ka kashe kuɗi da suka haura miliyan.
Wato ke ma kin shiga sahun mutanen da suke mamakin yadda aka yi na samu buɗi lokaci guda. Musamman ma yanzu da yake na daina hawa babur na koma mota da makamancinsu. To bari in gaya miki wani abu ɗaya, ba a dakata mutane. Ina so ki saki jikinki, ki mori abin da Allah ya hore mu cikin kwanciyar hankali. Sannan magana kamfani da kike yi, lokaci ne kawai ya yi min tsakani da buɗe shi, amma na gama cika komai bisa ƙa'ida. Zan wuce sai na dawo.
A'a. Kai malam. Haba malam. Na ga mota, a ce wai sai dai in ji labari a gari.
Kai haƙuri, ba haka ne ba. A zahirin gaskiya so na yi in yi tattaki da gida na gida ka ji, ba wai ka ji ba.
Haka ne. To ma ni ba wai maganar mota ba. Ina shirin in je in biya kuɗin makarantar Iman, kawai sai aka min receipt aka ce min babanta Jafar ya biya mata. Kai, Jafar na gode, na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Jafar jarumin maza. Ka zub da maza a baya, sun dawo sun zama fadawa. Jafar kala abokin da kowa zai so a ce abokinsa. Na san ko bayan raina, insha Allah za ka riƙe yayana. Ina ma a ce duk abokai irin ka.
Saboda kai da abin ka so nake mu zama wato irin wannan abokan da za a riƙa koyi da su. Kuma kai kanka ai ba baya ba ne wajen kyawawan hali, kulawa da kuma kawaici. Bugu da ƙari ga ilimin addini. Ka zama wani albishir? Wallahi ba na furta ran cewa motar nan taka ce wata.
Wa? Ni? Da gaske?
Ka zama zai faru yanzu? Kuma kullum nan ka riƙe ka fara ɗanawa kafin lokacin da
Wa kana nufin da gaske wannan ta zama ta?
insha Allah.
Mu je Allah ya ƙara arziki, amma baka gaya min wata magana ba. Ko dai wani kulli ka taka ne?
Ai sirri. Wallahi mun dawo lafiya. Eh, yau dama a maganan wa'annan filayen nawa ne na sabuwar gari. Nake so ka zo ka kuɗaɗen da za a ka taimaka su. Sannan kuma wannan awon gwamnatin da muke magana da kai, idan an sallama mun su biyun a miliyan 7 na siya. Shi kenan, sai na ganka. Wai kika take zauna a ciki ne, ko kin manta cewa tare za mu fita da ke?
Ban manta ba, Umma ce ta yi waya. Tana ta godiya, ashe ka aika mata da kayan sallah kafin mu je Umra. Ta ce ta gode.
Ba komai. Ina so mu je ziyartar wasu ƴan uwan mahaifiyata ne saboda ta yi min wasiya akan lalle lalle in riƙe zumunci ko da bayan ranta. Daga nan kuma zaki raka ni wani guri.
Ina?
Ba a faɗa. Mun je kya gani.
To wallahi kwana biyu nan kasala nake ji a jikina. Ba na iya wanka da ruwan sanyi. Zan ɗan kunna hita na yi wanka. Please ka jira ni. Wannan motar fa?
Ta mu ce.
Tamu. Ɗayar fa?
Na ba wa Mubarak. Ki fito mana takardun. Na lura cewa har yanzu kina cikin sahun mutanen da suke mamakin haɓakar dukiyata. Wanda bai kyauta a ce kina ciki ba.
Na yi ƙoƙarin na ga na daina, amma abin ya gagara. Mafita ita ce ka sanar da ni gaskiyan haƙiƙanin al'amuranka. Domin abu mafi muni shine mace ta dinga zargin mijinta.
Wanda ke da abin ki Hindatu, ai al'amura na sun fi fitowar rana bayyana a fuskarki. Har yanzu dai ina nan da sana'ar nan ta wata printing da kika sanar da ita. Amma wani abu ɗaya shine har yanzu kin kasa danne zuciyarki da daina mamakin yadda aka yi arziki na haɓaka. Wanda kuma kaɗan daga cikin nuna miki, da zan nuna miki tsallarsa, ban san me za ki ɗauka ba.
Babu abin da zan ɗauka, amma ina jin tsoro wahalar da zan yi da zuciyata wajen danne ta yayin da ta bijiro min da shakku a kanka. Amma ina roƙonka da ka taimaka min wajen danne ta domin ta samu nutsuwar zama da kai har abada.
Zan taimaka miki. Wato Hindatu, mutum ba a iya mai, mutum sai Allah. Yadda ake sa ido lokacin da ka samu kuɗi da kuma ɗaukaka, haka ake sa ma ido idan ka talauci ka shiga cikin tagayyara. Saboda haka gwanda 'yan sa ido su ganka a matsayin mai kuɗi. Abin da ake buƙata kawai ka zama mai kyautatawa.
Haka ne kam. Allah ya taya ka riƙo, ya ɗora ka kan bin hanya ta ƙwarai. Ai babu abin da ba a samu da shi a duniya. Ni dai fata na na saba da tagomashin arzikin da Allah ya yi mana.
Haka ne. Har kin tuna min da wani mutum da ya sayar da kan matarsa.
Ya na ga mun biyo ta wannan ta kan hanyar area GRA, kai da kuma ka ce ƙauye za mu ziyara.
Zan wani wuri ne. Daga nan sai mu je ki canja gwal ɗin naki da sabo. Sai kuma mu ci ƙauyen. Koya. Eh, ya kika gani? Bismillah, mu shiga.
Ya na ga gidan nan ba kowa a ciki.
Gidan Jafar ne, yana ciki, mu shiga.
Jafar. Jafar kuma? Sunan ku ɗaya da shi ne?
Ƙwarai, komai namu iri ɗaya ne. Shi ma sunansa Jafar Idris. Bambancin dai kawai shine shi sabon kuɗi kwanan nan.
Na lura cewa har yanzu kina da shakku a kaina ko? Kawai dai kin gaya min babu ne saboda kwantar da hankali. Ko kuwa?
Ba haka ba ne. Mu je.
Bismillah, zo mu.
A kullum Jafar yana jifa na da kalmar ban yarda da shi ba. Ina shakku a kansa har na fara sabawa. Duk da bai daina yin abubuwan ban mamaki da ɓarnan kuɗi ba. A
Ina fata gidan ya miki.
gaskiya. A gaskiya ka san me? Ka mai da ni wata gara. Gani a tunanina da muka shiga ciki zan ga wani Jafar ɗin na daban. Kawai sai na ga ƙaton falo tare da kayan alatu irin wanda na daɗe ina mafarki.
A idan dai gidan ya miki, ba abin da za mu ɗauka tsohon gida, kawai tarewar zamiya. Saboda na lura cewa wannan gidan ya fi wadata. Shi ya fi dacewa da irin mafarkin da kika yi. Mafarkin da aka yi miki bishara. Mafarkin da kika same shi a zahiri har yanzu ban yi shakku a kansa.
Please ka daina, ba na ce maka na daina ba.
Idan kin daina, ni ma na daina.
Ni na daina. Gaskiya gidan yayi.
Kin ga wannan filin? A nan za a riƙa faka motarki. Idan kika haihu za ki tafi ta. Na siyo miki na aji.
Kai, amma na gode.
Bugu da ƙari kuma,
Allah ya ji kan umma.
bugu da ƙari kuma ki shirya za mu tafi. Za mu je sai kayan bibi a can a nan za mu siya.
Duka gaba ɗaya? Amin alaikum salam.
Na shigo?
Eh, shigo. A'a. Mubarak. Nan da zuwa.
Ina lafiya. Lafiya lau, wa gajiya. Masha Allah.
Ya su Hadiza da Iman?
A'a, suna nan lafiya kalau. Tana mata tambayar ki.
Da wani. Allah sarki.
Wai bata san sabon gidan ba da kin ganta.
To, ai ka ƙi kawo su.
Ai haƙuri, aminki da ƙaramin ma'aikaci. Ban samu lokaci na kawo su ba.
Allah sarki.
Amma insha Allah zan yi ƙoƙari in kawo miki su.
Allah ya kai mu.
Amin. Ah, Alhaji yana nan?
Eh, yana ciki, bari in mai magana. A to gashi nan ma.
Ah.
Ah, ashe kai ɗin ne.
Ina lafiya. Ya gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai na cikin kintsa.
Haka ne. Hindatu, gurin ki dama fa na zo.
Na'am. To.
Sako ne aka bani na kawo.
To.
Shi yasa ma na zo da kaina ban aiko ɗan aike ba.
To.
Yana waje.
Ah, to mu je mana gaba ɗaya.
Ai sai dai ka gode Allah kuma ka kiyaye haƙoƙinsa. Duniya dai kan ka same ta, kuma a cikinta za ka nemi lahirarka, kaga ka ci riba biyu.
Wato, wani magana da ka faɗa haka ne. Amma na fahimci cewa babu wani matsayi ko wani mataki na ɗaukaka ko arziki da mutum zai kai ya hana shi baƙin ciki. A da na yi tunanin cewa zan rabauta da baƙin ciki na duniya har abada. Amma ashe abin ba haka yake ba.
Ina, ai a duniya Jafar, babu farin ciki na dindindin. Dole ne a haɗe da ɗayan biyun, farin ciki ko baƙin ciki. Bambancin duniya kenan da aljanna. A aljanna ne babu baƙin ciki,
Ba rashi, ba talauci, ba kuma yunwa. Shi yasa idan mutum ya samu arziki, to ya samu rabin lahirarsa in dai na halak ne. Shi yasa nake maka bishara da yawaita ayyuka na ƙwarai, kaga sai ka je lahira a huce.
Haka ne.
In dai halak ɗin mutum yake ci. To wai kai a cikin daular taka menene yake ɓata maka rai?
Ba komai ba ne illa yadda mutane suka nisanci. Duk wani makusanci na ya nisanci. Kuma ita dukiyar nan da kake gani, ribarta ba wai in ka same ta ba ne kai kaɗai ka ci. Yana da kyau a ce mutane su yi kusanci da kai, kowa ya ƙara da ita. A shigo ƙarƙashin inuwar dukiyarka kowa ya sha. Sai dai kuma na lura cewa duk mutanen da ke kusanci da kamar suna jin tsoro ne ko suna ƙyamatar dukiyarta. Har matata fa, kai ban cire rai ba har da kai ma.
Gaskiya Jafar, ni ma ina ɗaya daga cikin masu shakku a kanka. Ba ma wani ko kai ba. Duk inda aka samu matashi ya samu arziki ɗan ƙanƙanin lokaci haka ba tare da sanin takamaimai a me ya same shi ba ko kuma wace sana'a yake yi, dole ka san akwai shakku a kansa. Jafar, ya zama dole in bayyana maka gaskiya domin ni ma kar in bi sahun waɗanda suka guje ka. Ina fata Jafar, za ka gaya min menene silar wannan nasibi naka. Wala Allah ni ma zan fito daga cikin zurfin zargin da nake maka. Jafar, ba zan ɓoye maka ba, amma ba irin sake-saken da zuciyata ba ta yi a kanka ba.
Babu shakka duk mutumin da ya rasa mutane a rayuwa ya yi asara. Ina gudun kar rasa ka. Saboda lokaci bai ba ni damar da zan bayyana maka abin da ya kasance shi ne suna arziki. Kuma abin da nake dogaro da shi shi ne kai ne mutumin da ya sani ba abin da baka sani game da ni ba. Sannan kuma duk wasu nagartattun halaye na kasan su tun daga kuruciya har zuwa wannan lokacin. Abin da zan aikata da wanda ba zan iya aikata ba duk ka san su. Haka ne Jafar.
Kuma insha Allah ruwa da iska ba abin da zai raba mu. Lokaci zai zo da zai bayyana mana komai in dai muna raye, insha Allah.
Annabi kenan, wallahi na ji daɗin girki sosai. Kin je gida.
Kai, gidan ya yi kyau wallahi.
Allah, Allah. A'a, Suwaiba. Haba Suwaiba. Wai me isa daɗewanki a gidan nan baya sa ki gane komai? Yanzu dan Allah dan Annabi ji ba ko ina kun fa kin gama kenan?
Hajiya, ai nufi na in na gama in bin ɗauraye in ta sako ina.
To yanzu kin san me zaki lokacin sallah ma yayi, ki ajiye ki je in ki kai sallah sai ki dawo ki sa ruwa ki ƙara ɗauraya na biyu. Allah ya kyauta. Ban san lokacin da za ta gane kan aikinta ba. Ko?
Kai, na sha wahala kamar da gidan nan.
Allah.
Allah dan na je tsohon gidan ku aka ce kun tashi.
Ai in gaya miki, tunda muka zo gidan nan ke ce baƙuwa ta farko da kika fara shigowa cikin shi.
Kun tafi sai mun taho inda rabon mu. Kuna cikin daula wallahi.
Ka ji Hannatu da zauna. Ai kin san babu yadda Allah baya yi. Wannan kaɗan ne daga cikin ikonsa.
Na Jafar ɗin ko yana nan ciki ne nake ta zuba.
Ya fita daga ni sai 'yar aiki, kuma kin san wannan abu daga nan har dare babu mai shigowa. Shi kaɗai ne abin da ke ci min tuwo a ƙwarya.
Ki da Allah can, me zai dame ki? Yanda ba a gane dare bare rana. Amma dai Jafar ya bar gidan muka takardun nan ko?
A'a, yana nan yana aikinsa.
Idan muka takardun?
Yi mana. Menene?
Kin san wajen ɗaya suke tare da mai gidana. Kuma baburan su iri ɗaya. Lokaci guda suka saya.
Ce miki har yanzu kalli baki garke guda na motoci nake ta. Duk na shafa.
Ƙwarai kuwa, har da tawa ma a ciki. Ke sa'a fa kika yi, don gobe goben nan za mu tafi Dubai. Dan zan tafi sayayyan kayan bebi, a can ma zan aiko.
Ya ba da mu.
Ai ina so in gaya miki, yanzu dukiyar Jafar ta wuce irin wacce ake ƙididdigewa ko sanin kimarta. Idan kuwa har kika nemi ki san yawan adadin dukiyarsa ta hanya ta, to gaskiya ni ma ina ganin kawai sai dai in gaya miki iya adadin da na sani. Amma fa dukiya gaskiya akwai ta.
Abu ne mai wuyan samu da tsada ƙawance da amintaka na gaskiya. Amma dai idan za a lissafa manyan ƙawaye da a samu saboda amintaka da yake tsakanin
Hannatu kenan. Yau kuma tarihin ƙawance aka ɗauko mana?
Muhimman abubuwa ake sawa a tarihi waɗanda ake tunawa da su har a yi koyi da su. Wasu a yi alhininsu, wasu kuma zama na farin ciki. Ni da ke muna son tarihin ya zamanto abin koyi da farin ciki. Ya zama dole kauce abin da zai ɓata tarihi. A taƙaice ina da tarin tambaya game da dukiyar mijinki Jafar. Menene asalinta da halaccinta? Abu ne mai wuya ki ga an binciki mutum matuƙar yana da dukiya a wannan zamani. Kuɗi ne yake sa mutane rufe ido. Daga ganin ƙazamin dukiya har suke cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Ni kuma ina gudun dare ɗaya na rasa ki. Kamar yadda ba na so rayuwarmu ya ƙare da baƙin ciki. A iya tunaninki, menene sana'ar Jafar?
Hannatu, ba kya buƙatar neman wata doguwar amsa. Ban san wata sana'a da Jafar ba, illa wacce kika san shi da ita, wato sana'ar su ta buga takardu. Amma me yasa kike fargabar ki rasa ni? Ko kin ga wasu alamu ne da suke nema su saka baƙin ciki a rayuwar mu?
Ya wuce alamu. Dukiyar Jafar hanya ce ta halaka. Ba ta da cikakken asali, domin ta yi kama da dukiyar da za a biya bashinta da ran mutum, wanda wannan shine tashin hankali. Suna biyan bashinta da jinin mutum na kusa. Daga ciki akwai ɗa, mata, uwa, uba. Shi yasa nake fargaban rasa ki a duk ranar da suka buƙace shi da haka. Na ayyana Jafar a haka don mu dage wajen binciken lamarinsa. Ki bi lamarinsa daidai gwargwado, kar ki nuna masa, domin zargi miki. Muna son Allah ya shige mana gaba. Amma fa kada ki yadda ki gaya wa.
Hannatu, abin da yake tadar min da hankali kasancewar tunanina da naki ya zo ɗaya. Domin kuwa Jafar ya siffanta da abin da muke zargin sa. Ya Allah, ka canza wannan zato namu zuwa alkhairi.
Bari ce kawai je in ci gaba da taɓa wayar ko.
To baka sha lemon da
Kar ki damu. Ba damuwa. Hello? Oga, barka dai. Yau ina gajiya. To oga.
Eh, na gane. Sai dai akwai wata matsala ɗaya. Cikin yaran da ka haɗa ni da su, ka ce za a aiwatar da aikin nan da su. Akwai ɗaya da na san shi. Ni ina ganin in dai sirri ake buƙata, to gaskiya bai kamata a ce an yi da shi ba. To ba matsala. Eh, hakan za a yi, hakan za a yi. Yawa. Bari mu shiga in ci gaba. Ni fa gaskiya tun farko dama sai da na ji tsoro. Kada al'amura su zo su lalace. Ya kasance an samu matsala na yi da na sanin shiga wannan harka. Saboda haɗarin da ke cikinta yana da yawa. A ce kullum mutum yana cikin sirri. Sannan an je an ɗauko wani idon sani wanda bai dace ba. An saka shi a cikin yara na. Ni ba gaskiya abin ya ishe ni, ina ganin fita zan yi daga wannan harka. Ba zan iya ba.
A'a Jafar, kar ka yanke hukunci cikin fushi. Domin idan ka yanke hukunci cikin fushi, abin da zai biyo baya ba komai ba ne illa da nasa. Kuma idan ka bar su, kamar ka bar zaman lafiya ne ka ɗauke shi yasa. Su ma ka san ba za su bar ka tafi ba.
Ni fa dama tun da daɗewa na gaji. Kullum abin da nake ta buri shine yaushe zan yi firi, yaushe zan yi firi. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum sai sabuwar rigima ta yau daban ta gobe daban. Ni ban fita nake nema ba. A zahirin gaskiya ni ina zargin su ne suke turo min da saƙonni na barazana akan sace yata. Mubarak, me mafita?
Eto, ba mamaki. Amma ka sani mafita ana neman ta ne idan an samu inda aka shiga. Amma ba ni da masaniya. Lokacin da ka shiga baka gaya min ba. Shi yasa a kullum ake so mutum ya ringa yin shawara a baka yi shawara ba. A lokacin idon ka ya rufe baka hango komai sai dukiya. Dole fa ka biya musu bukatu kafin su baka makullin da zaka fita daga harka. Kuma ka sani, ina ganin ya dace ka bi matakai na shari'a domin ka samu ka fita daga wannan harka ka tsira da mutuncinka. Kaga a yanzu dole ce ta sa ni ma na shigo gidanka saboda ba yadda zan zo in ga lafiyar ka, kuma alhamdulillah ba abin da zan yi. Allah ya kishe mu alkhairi, sai mun magana.
Ka kwance kanka da iyalanka daga cikin baƙin tarkon da ka sa su.
Ashe dama kina nan ne?
Ya wuce wai. Ina tsaye a cikin duk lamuranka da suke kunshe da mugun nufi. Ka ji tsoron Allah, ka daina ci da ni da ‘yarka daga cikin haramtacciyar dukiya. Ka tuba ka daina, shine abin da nake shawartar ka da shi. Domin kuwa abin da na ji a yau ya isa ya gamsar da ni haramtacciyar sana'arka.
Hindatu, kar ki bari abubuwan da ke zargi a zuciyarki su sa ki ɗora munanan kalmomi akan harshenki. Ki riƙe jifa na da su wa'anda ba su siffanta da a dinga jifa na da su ba. Ki daina zargi, ba abin da zargi zai miki, babu wani mugun abu da nake aikata.
To ka faɗa min abin da kake yi mana Jafar? Ai a duk inda gaskiya take bayyana ta ake yi. Yayin da ake lulluɓe ƙarya, a yi mata ado da maganganu masu daɗi kamar yadda kake mu.
Kinga, Hindatu, ba na aikata wani mugun abu, sannan kuma ba ni da wani mugun nufi akan wani. Abin da na sani shine laifi na ɗaya ne, ban sanar da ke halin da nake ciki ba, kuma saboda bai shafe ki ba ne. Abin da ke so kuma ki gane shine zan tabbatar da cewa zan kiyaye kada ya shafi ko da takalminki, balle ke ko abin da muka haifa.
Haba Jafar, ta yaya hakan zai yi? Ai duk abin da ya shafe ka, ya shafi iyalinka kowane iri ne. Ai idan bai shafe ka ba, zai shafi ƴarmu. Ko ka manta cewa idan kai gangancin rasa ranka, ƴarka za ta zama marainiya, sa'an nan ni in zama bazawara.
Haba, Hindatu, kada ki barazanar rusa min rayuwa. Kin fi kowa sanin halin maraicin da nake ciki na rashin uwa da rashin uba. Ke ce kaɗai gonar da zan yi da shi in samu dangi kamar yadda kowa yake tunƙaho yake tutiya. Hindatu, kada ki guji Jafar a lokacin da ya fi soyuwar zama tare da ke. Ki haƙuri, zan sanar da ke gobe idan lokaci ya bani. Wallahi wannan bai shafe ki ba.
Kullum haka kake gaya min, lokaci bai baka dama ba. Shi kuwa lokaci ai saka shi ake domin a yi amfani da shi.
Kai kuma ka ki saka naka lokacin da zaka faɗa min gaskiya. Ka ga Jafar, kawai ka rabu da ni. Ni gidan mu zan tafi idan har ba za ka faɗa min gaskiya ba.
Hindatu, zan tambaye ki. Shin dama a cikin halaye na akwai abin da bai miki ba, kika rufe ni kika aure ni kika zauna da ni a haka? Ni ne dai Jafar jarumin ki. Babu abin da ya sauyu daga cikin halaye na kyawawa da kika gani kika amince in aure ki.
A da dai babu Jafar, amma a yanzu ka saka wata riga wacce bata dace da kai ba. Ina ma a ce za ka dawo Jafar na asali. Jafar na asali wanda talauci ya fi masa kyau.
Kinga, abin da yasa na ki gaya miki, na gaya miki cewa lokaci bai bani dama ba. Akwai wani shiri wanda zai warware al'amura su jagule. A lokacin za ki gane abin da nake nufi. A lokacin za ki ji sunayen waɗanda baki taɓa tunani ba ma a cikin wani al'amari gaba ɗaya. Shi yasa nake ta halin da nake ciki ni kaɗai. Domin babu amfani wani ya tarayya da ni a cikin wahalarsa. Ki kwantar da hankalinki please.
A haka na ci gaba da zama da shi cikin fargaba. Kullum ƙoƙarinsa ya nuna min cewa shi mai gaskiya ne. Duk wani motsinsa ƙara jefa ni ke cikin fargaba. Ya daina amsa waya a gabana. Ya keɓe ɗaki guda wanda in dai yana cikinsa to babu mai shigarsa. Wasu lokuta nakan jiyo hayaniyarsa idan yana waya. A haka na yi haƙuri na jure zama da shi. Saboda in dai na ɓata raina sai ya ce ni kaɗai na rage masa a duniya. Sa'an nan ya gargaɗe ni da kada na faɗa wa iyayena har tsawon lokacin da Ihsan ta kai shekara 5. Ina fargaban na bar shi tare da ita, domin a tunanina a kowane lokaci zai iya ɗauke ta.
Ci gaba.
Ai da na ga kina sallah na ɗauka asuba ce ta yi.
Ai tun ƙarfe 2 saura ina nan ina ta nafilfili. Ka san na fi so na ga na jajirce mai ta ibada da na je na kwanta ma na kasa bacci. Sakamakon kasancewar ka wani ɓangaren. Ai sau da dama nakan ji hayaniyarka idan kana waya.
Amma ko kin kyauta. Sai dai kuma nan gaba ko hayaniyar ba zan bari ki jiyo ba. Saboda alƙawarin da na ɗauka wa kaina cewa duk abin da zai shafe ni ba zan bari ya shafi iyalina ba. Kin ga yanzu ai an doshi shekara 5 ba abin da ya faru ko?
Kusan haka ne, amma shekaru 5 ɗin nan sun ƙwace min Jafar ɗina. Mai riƙo da addini da gaskiya. Sun musanya min da wani wanda ba ni da masaniya game da shi da halayensa.
Kar ki damu. Amma akwai buƙatar ki tashi tsaye ki ta addu'a Allah ya ƙwato miki Jafar daga hannun maƙiyansa. Ya kuma kare shi da maƙiyansa sannan ya kwance duk wani ƙulle-ƙulle da ake mishi. Wato maman Ihsan, akwai tashe-tashen hankula da dama wanda na shiga amma na tsallake ba tare da kin sani ba. Hakan kuma baya rasa nasaba da jajircewa da ne akan lalle lalle zan baki kariya. Duk abin da zai faru ba zan bari a taɓa ki ba. Duk da dai ana kawo barazana a kanki da kuma ƴarmu. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na bayyana miki ko ma mene. Hello? Hello?
Tun da ya fita har asuba ta yi bai dawo ba. Ganin haka sai na ƙudiri niyyar katange Ihsan daga sharrinsa. Na tashi na shirya ta da niyyar zan kai ta makaranta. Shi ma ya fito da niyyar kai ta makaranta. Ban aminta da shi ba.
Har sai da ya yi min daɗin bakin da ya saba yi min ya tafi da ita. Ashe ita ce ganawa ta da ‘yata ta ƙarshe kenan. Da fari ya yi niyyar ya faɗa min cewa zai sadaukar da ‘yarsa ga ƙungiya. Ban san abin da ya sa bai gaya min ba. Har sai da ya turo saƙon text. Ni da iyayena muka tabbatar da mummunar sana'arsa.
Babu shakka Jafar ya ci amanar ku, ya bi son zuciyar shi, kuma ta halakar da shi, domin duk inda yake ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba saboda hakkin rai. Masu harka irin wannan ta asiri ba sa taɓa ƙarewa cikin arziki, kuma ba sa ƙetare umarni da dokoki da aka ba su. Kusanci baya hana su zartar da hukunci ko akan wane ne, don ta wannan hanyar ne suke kyautata wa tsafinsu su ci gaba da rayuwa. Excellency, zan yi filin wannan kes ɗin a headquarter, don shi ne zai ba mu damar bincike a ko'ina a faɗin ƙasar nan don mu nemo Jafar. Hindatu za ta zauna a gida a ƙarƙashin kulawar ku. Za mu baza jami'an tsaro a gidan shi su sa ido ba dare ba rana, don na tabbatar akwai abin da zai kawo shi gidan.
Na gode ASP, don Allah a matsa. Domin gidana ba wani shauran farin ciki.
Haka
Tun da aka sace jikata ta faɗi, wanda na sa sunan ma'aifiyata, dubi halin da iyalai na suke ciki. ASP.
Babu damuwa,
So, da Allah a matsa.
za mu iya ƙoƙarinmu.
Na gode.
Yawwa, sai an jima.
Na gode. Yawa.
Yawwa.
To, gashi bai farka ba tukuna. Yanayin raunukan da suke jikinsa sukan ɗauki awa 24 ne kafin mutum ya farka. Amma shi nashi har ya haura da ƙarin awa.
Wato mun dai damuwar ya farka a san daga inda yake, su waye ƴan uwansa, su zo su karɓe shi ya bar hannu. Saboda a yashe muka tarar da shi a bakin hanya, ba ko waya a tare da shi wacce za ta ba mu shaidar daga inda yake. Sai kwamitin unguwa ne yake da wannan.
Wani abu ne da ake buƙata ko kuwa domin za mu tafi sai dai.
Eh, kwa iya tafiya. Mu ne da haƙƙin jiransa ya farka mu ƙara bincikensa. Ko kwa iya tafiya ɗin, ba wata matsala. Na gode.
Hannatu, kin ga abin da kike gaya min zai faru shi ya faru. Na yi ƙoƙari na ga na kauce wa sharrinsa, amma ashe tuni ya min nisa wajen aikata ƙudurinsa. Wallahi Hannatu, a labari na sani cewa mutum ya sace ɗan cikinsa da kansa ya saida, amma sai gashi ya faru a kaina.
Abin da ya fi haka yana faruwa a wannan lokaci. Domin lokaci ne da masana suke kira global time. Lokaci ne da aka ƙure duk wata fasaha. Lokaci ne da aka ƙure fannonin ilimi da dama. Domin lokaci ne da ilimi ya wadaci ɗan adam ta yadda zai juya ƙwaƙwalwarsa ya yi abin da ga dama. Wannan shi ne lokaci da za ki ga aikin 'yan wuta a fili. Mutane sun yada amana sun kama haram. Abin da ya fi tsoratarwa yadda mutum yake rikiɗewa a lokaci guda. Sai ki ga lokaci guda ya aikata aikin da bai kama da shi ba.
Wannan shi ne abin da Jafar ya zaɓi ya yi. A gaskiya ya kai maƙura wurin cin amana.
Ki ta addu'a, Allah yana amsa addu'an da wanda aka zalunta.
Ina Isa? Ina ƴata Isa? Me nake asibiti? Me nake asibiti?
Fito da yarinyar nan. Fito da ita.
Ku yi haƙuri, na san abin da kuke. Amma da Allah ina so kuɗin da nake da shi a cikin mota. Ku ɗauka hajar mota ma na ba ku.
Ba wannan bace ta kawo, ba ma buƙatar komai. Wannan yarinyar ita muka zo mu tafi da ita. Sauke ta, aje ta.
Da Allah ki tsayar da ƴan nan tawa. Ga waya ta nan, na ishe ki je kuma ki kusanta.
Ko kai ma to.
A ki je kawai ki ban da su.
Jafar, ina yarinyar? Au dariya ma kake yi? Oscar! Wannan na fahimci ya gaji da jin ƙanshin duniya. Tura shi gida.
Da Allah wani a cikin ku ya taimaka min da aron waya.
Hello?
Hello, Hindatu, ni ne Jafar.
Jafar? Jafar dai? Ai ni babu abin da ya saura a tsakanina da kai. Bayan cin amana da ha'inci da ka aikata. Yanzu jira muke yi mu ga yadda asirinka zai tono. Allah ya toni asirinka. Maci amana. Ashe duk abin da nake zargin ka da shi gaskiya ne?
Hindatu, kinga abubuwa da yawa sun faru. Amma babu yadda za a ki fahimci su sai ki tsaya ki saurari. Ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki. Dan halin da ake ciki yanzu, ni ban san inda nake ba, ban ma kuma gane ma halin da nake ciki ba.
Allah ya saukar da masifu da bala'i a kanka. Kuma koma wani irin hali kake ciki, mummunar makomarka ka fara gani tun a duniya. Ka yi ƙoƙari matuƙa da ka iya turo saƙon halaka ‘yarka da kanka. Yanzu kuma sai ka yi Jefa ka a ciki. Jafar, Allah ya isa tsakanina da kai.
Hello? Ina Ya su wa aikata.
Ai na ga abin da sauƙi da ya farka cikin hankalinsa har yana neman ɗan uwansa. Ba a cika samun mai irin wannan rauni aka ya farka lafiya ba. Sai mu ci Allah ya saka muku da alkhairi. Da yanzu irin wannan taimakon ya yi ƙaranci. So da dama za ka ga mutum a gefen hanya yana cikin wani hali na buƙatar taimako. Amma sai mutane su yi ta kallon sa kawai maimakon su taimaka masa.
Gaskiya ne, wasu sukan manta da cewar mutum a duk inda yake yana da daraja. Wasu kuwa sukan ji tsoron kusantar abin da zai sa su fargaba. Alhali kuwa duk wanda ka taimaka, Allah zai kuɓutar da kai daga faɗa sharrin mai sharri.
Haka ne, wannan shine karo na tara da muke taimako irin wannan ƙarshen ƙungiyar mu ta Alisa. Likita, ina ganin babu buƙatar mu dawo tun da kina da lambar wayar. Duk abin da ake da buƙata sai a sanar mana.
Babu laifi tun da akwai lambar ku a cikin fayil ɗinsa. Ko da ba ni ke kansa ba za a kira. Babu matsala, Allah ya ba da lafiya.
Amma
Eh, haka ne. Haka ne. To. Eh, haka ne. Ya kira ta da wani lamba. Mun sake kira, wani ya ɗauka ya ce ba shi ba ne. Kago akwai kasancewan cafke shi kenan. Tunda alama ya nuna ina bibiyanta. Eh, babu shakka idan aka saka ido za a iya ci masa a gidansa. To, na gode, zan turo maka lambar yanzu. Na gode. Dadu, ki rubuta lambar da ya kirawo ki ki bani. Kuma kar ki sake fita ko ina. Kar ki sake ɗaga wata baƙuwar lamba. Har sai an lalubo shi an gurfanar da shi a gaban kotu. A masa hukunci daidai da abin da daidai da shi. Babu shakka wannan yaro ya cuce ni. Ya bani matsala da ta shafi dukkan al'amurana. Da sannu zan ga ƙarshensa. Na huce takaicin da ya jefa ni. Abin da nake so ku sani, Jafar ina so ya tarwatsa farin cikin zuriyata. Ya saka rauni a cikin siyasata. A daidai lokacin da nake neman zama gwamnan jihar nan. Amma ba komai, Allah ya fi shi.
Ya aka yi waɗannan abubuwan suna ta faruwa ba ki gaggawa sanar da mu ba har sai da ya cin mana.
Umma, ƙaddara ce kawai da kuma salon yaudara. Jafar ya iya tsara zantuka irin na wanda yake son ya cuce ka, wanda ya fi ka dabara. Wallahi Umma, ranar da Jafar zai fita da Ihsan, na san mawuyacin abu ne ya dawo da ita. Sau da dama za ka san abin da zai same ka, amma hana faruwar hakan sai ka ga Allah bai baka iko ba. Allahu akbar. Ashe ba zan ga girman Ihsan.
Ba shi da wani amfani da zai yi. Ki fawwala wa Allah al'amuranki. Ki shi ki zama sauƙi a cikin shi.
Wata hanya mafi sauƙi da za a samu labarinsa?
Da yake kin san iyayensa sun rasu, kuma bai nuna min ɗaya daga cikin 'yan uwansa ba, sai abokinsa ƙwaya ɗaya, wato Mubarak.
Wato shi fikin wannan hadisi an karɓo shi ne daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da bai fito daga gare mu ba, to wannan abu abin yarwa ne ko kuma ba karɓaɓɓe ne. Ma'ana yana nufin cewa duk wani abu ko aiki ko magana ko nuni da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba, wani ya kawo shi sabo ya shigar da shi cikin addini, to wannan abu ba abu ne na alkhairi, zai iya zama hallaka ga al'umma, zai iya kawo rarrabuwar kan al'umma. Ka fahimta? Saboda haka abin da nake so ka fahimta a nan shi kamar irin yanzu al'adu za ka muna ta kawo waɗanda ba namu, ya kamata mu guje su. Ina mai ƙara tunatar da kai Allah, tunda na san yadda rayuwa take kuma yadda ake ta fama da ainihin rayuwa ta makaranta da sauransu. Duk abin da za ka yi, an san ɗan adam ajizi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tafi akan daidai tafarki na addinin Islama da al'adar ma fa mai kyau. Na san daidai dai sai Allah. Saboda sai ka je ka ci gaba da bitar abubuwan da muka yi a yau. Insha Allah jibi idan Allah ya kai mu na zo, sai mu ɗora. Allah ya samu dace. Na gode. A gaida su Hajiya, a gaida su. Ka gaida Hajiyan kar ka manta. Yawa. Hindu, ina gajiya. Na ji labarin abin da ya faru a gurin Abdul. Na yi matuƙar baƙin ciki akan abin da Jafar ya yi. Amma ban yi mamaki. Ni da ke mun fi kowa zaton faruwar wannan abu. Amma duk inda yake, Allah zai tona asirinsa. Babbar cutar da ya yi mana shine kyawawan halayensa da ya lulluɓe munanan halayensa da su. Wannan ya ba shi damar da ya zalunce ki. Amma ki haƙuri, Allah zai miki sakayya.
Amma Mubarak, ni Jafar zai yi wa haka? Ko kaɗan ban san mun yi tarayya da kai wurin zarginsa da mugun hali ba. A taƙaice kai ne mafi kusa da shi, kai ne ka san abin da yake aikatawa na kauce hanya. Bai kamata ka bari abin da ya faru ya faru. Tunda kai ba zarginsa kake yi. A zahirance ka tabbatar da abin da yake aikatawa a kan sana'arsa. Dan sau da dama nakan jiyo jayayyar da shi kan harkarsa, wadda sai yanzu aka gano ta, da ya ribanci abin da yake nema ya gudu.
A'a Hindatu, a'a Hindatu. Ni fa ban san komai akan sana'ar Jafar. Maganar da kika ji, tsayawa ta ce akan sai ya faɗa min sana'arsa ta haƙiƙa. Wadda sai yanzu da ni da ke da duk wanda ya san shi ya san mecece sana'arsa. Kin fahimta? Ko lokacin da na ji labarin nan, abin da na fara yi shine kiran wayarsa, amma sai na tarar da ita a kashe. Ni yanzu ba wani abu da zan iya yi sai dai addu'a.
Jafar, yau satin ka 2 a asibitin nan, a Kano kake, a Tarauni Local Government, Magajirin Farot, lamba 15 G Top Hospital. Sunana Dr. Samira Ahmed. Ni ce likitar da na kwashe sati 2 ina kula da kai a ƙarƙashin kulawar su bayan Allah da suka kawo ka. Yau ne lokacin da ya dace in sallame ka. Zan so na san kaɗan game da kai, domin babu wanda ya taɓa zuwa duba ka banda mutanen da suka kawo ka. Baka zo da wani abu da zai bayyana kai waye ba? Kuma a wani gari kake? Su waye ƴan uwan naka?
Ya kai kika san sunana?
Ranar da kake neman waya, na ji ka kira wata kace kai ne Jafar. A ranar na gane ciwon da yake kanka bai shafi kwakwalwarka ba.
Ki sallame ni cikin gaggawa. Kada waɗanda suke farauta ta su zo su haɗa da ke. Saboda ban fi da ran cewa waɗanda suka jefa ni a cikin wannan hali su suka kawo nan ba. Akwai abin da suke nema a tattare da ni. Ya kamata in gaggauta barin nan gurin kafin su zo su riske ni.
A'a, ko kaɗan ban ga alamar mugun nufi a tattare da su ba. Don kuwa sun tabbatar min da kasancewarsu kwamitin anguwa ne da katin shaidarsu da lambarsu a jiki. Godiya za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsirar da kai daga mugayen da suke so su raba ka da duniya. Sannan ka nemi matakin da za su katange ka daga dawowan sharrin su gare ka.
Ba na neman taimako a gurin kowa illa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk wani taimako na ɗan adam bai wuce ɓadda kamanni ko kuma ɓuya ba. A halin da ake ciki kuma ina buƙatar lalle in fito fili in yaƙe su saboda ƙwato yata Ihsan, wacce na ba wata mata lokacin da suke ƙoƙarin ƙwace ta daga gare. Yaya aka yi na jefa kaina a cikin halin da na sani? Yaya aka yi farin ciki ya juye min zuwa baƙin ciki? Ashe tarin dukiyar nan da nake da ita masifa ce a tare da ni. Ba shakka dole in dawo da guguwar sauyi in tarwatsa maƙiyana, in zame musu tamkar masifar annoba da ta zo a gare su. Jafar nake, jarumin maza.
Hello, hello bai. Mun samu gawar wata mace a gidan, kuma mun bincika mun samu yatsun hannun mutum da kuma ido. Wai wannan shi ya tabbatar mana da cewa Jafar yana ƙungiyar asiri. Amma ga dukkan alamu muna dab da mu kama shi, saboda bai bar jihar nan ba.
Za mu sa jami'an tsaro a gidansa ba dare ba rana muna farautarsa. Sai ya zo hannunmu insha Allah. Yawa, na gode. Thank you, sir. Thank you. Da kuka.
To, yaushe kenan? To babu laifi. Babu laifi, ina sauraron ku a kowane lokaci. To na gode. Eh. Yawa. Na gode. Hindatu. An samu cikakken hujjoji ta hanyar bincike da ya ƙara tabbatarwa cewa Jafar ɗan ƙungiyar asiri ne. Ta hanyar bincike a gidansa an samu sassa mutum da kuma gawa a gidansa. Kin ga wannan shine ya nuna kina da haƙƙi kuma kina da gata. Ba zan gushe ba har sai na ga an gurfanar da Jafar a gaban kotu.
Alhaji Jafar, lafiya da kanka cikin garin nan? To, bismillah, bismillah, shigo hankali, bismillah, bismillah. Bismillah, Alhaji Jafar. Subhanallah. Alhaji Jafar, ya na kanka cikin wannan yanayi, me yake faruwa ne?
Barista, labarin yana da tsawo da ban al'ajabi, yana da ban mamaki da ban tsoro. Lokaci ɗaya na zama mai arziki, na samu kuɗi, na zama maji daɗi. Lokaci ɗaya na talauci, talaucin da na rasa iyali. Duniya ta juya mun baya, rayuwa ta juya mun baya. Na zama ɗaya daga cikin mutanen da suke son farko da tashin hankalin duniya. Bayan na rasa kuɗi, yanzu kuma rayuwa ta ake nema ta kowane irin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Jafar, su waye suke ƙoƙarin neman hallaka rayuwarka?
To, a taƙaice sai in ce Jafar wani mutum ne nagari, kuma wadda yake da matsakaiciyar rayuwa, yana kuma rayuwarsa cikin rufin asiri. Kafin ya yi ƙazantacciyar dukiya wadda kowa yake da shakku a kanta. An yarda da ƙazamar sana'arka tun daga lokacin da aka fahimci cewa ka sace 'yarka ka je ka yi tsafi da ita. Ni ma na shiga sahun waɗanda suka yarda da halinka, musamman tun daga lokacin da ka gudu babu wanda ya sake jin labarinka ko ya ganka sai yanzun nan da ka zo min cikin wannan hali. Ba zan tona maka asiri ba, daure ka faɗa mini gaskiya. La'alla ka samu damar sauya abin da mutane suke kaddara maka a duniya.
Barista, na yi farin ciki da Allah ya sa kai ne mutum farko da na fara haɗuwa da shi bayan faruwar wannan rikitaccen al'amari. Amma akwai wani laifi ɗaya da baka san da shi ba, na tabbata da ka san da shi. Da kai kanka za ka ɗauke ni ka danƙa ni ga jama'ar gari ba su yi su labari. Domin ko an samu gawa a gidana har da wasu sassan mutum.
Gawa kuma?
Ƙwarai kuwa, jiya da rana aka tsinci gawa da kuma sassan mutum a gidana. Wannan shi ne ya ba da tabbacin cewa ni ɗan ƙungiyar asiri. Ina so ka taimake ni ka fitar da ni daga cikin wannan zargin. Ka wanke wannan baƙin fentin da aka yi. Saboda a zahirin gaskiya ni ba ɗan ƙungiya ba ne.
Jafar, ina son ka tuna cewa ni ne lauyanka, kuma ina roƙonka saboda Allah ka ƙaddara ka zo ka faɗa mini gaskiya. Domin shari'a saɓanin hankali ce. Da Allah za ka iya samun sassaucin hukuncin da zai hau kanka idan har baka wahalar da shari'a ba. Kuma na tabbata za ka so wa kanka haka. Da alama ka yi nadama, ita ma abar dubawa ce domin za a iya maka sassauci a kan haka. Ya me yasa ka shiga ƙungiyar asiri?
Ba sana'a ta bace, ban ma san yadda ake yin ta ba.
To, daga ina ka fito kuma rauninka haka?
Daga asibiti nake. Bayan na gama jinya, ina tunkara gidana sai na tarar na fita da gawa daga gidana.
Menene ya kai ka asibiti har ka fito da raunuka haka?
Kimanin sati 3 da suka wuce, aka yi yunƙurin ƙwace 'yata. Ni kuma wajen ƙoƙarin tseratar da ita, sai na fita da gudu. To a lokacin ne suka ji min wannan raunin da kake gani a tare da ni. Amma na samu na danƙa ta ga wata mata, na kuma ba ta wayata akan lallai lallai ta nemi makusantana ta sanar da su abin da ya faru ta nemi masu. To daga wani lokacin zuwa yanzu shiru, ba labarin 'yata, ba labarin wannan matar, ba kuma labarin wayata, domin na sha buga wayar amma kuma na ji ta kashe.
Idan ni na yarda da abin da ka faɗa, ba mu da wata ƙwaƙƙwarar hujja da za mu gaya wa duniya ta fahimci cewa abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma abin da ya fi jan hankali na shi ne ita wannan matar da ta gudu da ‘yarka ina ta kai ta? Sannan kuma kai da aka sami sako ta hanyar wayarka na cewar kai ka ɗauke ‘yarka kuma ka sadaukar da rayuwarta. Kaga babu wanda zai yarda da kai cewar ba kai ka aikata haka ba. Kowa zai ɗauka ka yi abin da kake so kuma ka ɓatar da ‘yarka.
Idan kowa ya yarda, barista, na tabbata cewa kai ba za ka yarda ba, ko kuma kana da hanyar da za ka iya bi ka tabbatar da abin da nake faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ne.
Wace iri ce wayar ta?
BlackBerry Bold Touch.
Nawa ake sayar da ita?
Za ta kai kimanin 95,000.
Yanzu abin da nake so da kai ka gaya min ya aka yi kai kuɗi. Wannan shine labarin da za mu dogara da shi ni da kai. Ya aka yi kai kuɗi bayan na san sana'ar ka ta tabbata.
Ba zan gaya maka ba. Saboda ko da na gaya maka ba shi da wata alaƙa da hanyar da za ka bi ka wanke ni daga baƙin fentin da aka shafa. Ka yi haƙuri kawai ka yi jagora.
Ka tuna fa, ɗan jagora shi ya san daga ina ake kuma ina za a je. Ka kuwa kana da buƙatar ka gaya min gaskiyar yadda aka yi kai kuɗi. Kada ka ɓoye mu. Ka tuna fa kai da kanka ka ce ni kaɗai ne ba zan tona maka asiri. Ka kuwa kana da buƙatar ka gaya min gaskiya. Domin ko da laifi ka aikata kai ka yarda cewa ni mai iya kare ka.
Gaskiya ba zan iya gaya maka ba saboda ba amfani.
To ko kada ka zargi kowa, ka zargi kanka. Ka fito kawai a kama ka, a maimakon ka zauna kana ta har hukuma su farauto ka. Na tabbata ba sai na yi wahalar kama ka da kaina. Da kanka za ka fita, kuma hukuma za su kama ka. Akwai abinci a cikin gidan nan, za kuma ka iya dafawa ka ci. Ni zan je idan na shirya daga can zan wuce ofis. Ba kuma zan yi mamaki idan an ce mun an kama ka ba, dan na san za ka gudu.
Barista, barista, wallahi ka yadda ba ni da laifi.
In an kama ka ka faɗa haka.